أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwanmu masu sauraronmu da kuma bibiyarmu da kallonmu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi. Muna neman uzuri a bisa farawa da muka yi muka yanke saboda matsala ta intanet. Da fatan Allah ya mana taufiki. Kamar yadda muka rubuta a unwanin wannan bidiyo, kamar yadda za a iya gani a sama, wani ɗan takaitaccen saƙo ne, ƙwarya-ƙwaryen saƙo zuwa ga wasu mutane da suke da'awa addini da ilimi, da suke yin miyagun maganganu ga hadara ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sunan ilimi da sunan hadisai, wanda abin nan ya saba wa hankali, ya saba wa alƙur'ani, ya saba wa koyarwa ta addinin musulunci, ya saba da girma ga ta halaran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ainihin akwai wani magana da ainihin wani wanda ake cewa Bello Yabo ya yi da yake a garin Sokoto. A wannan magana sananniya ce kamar yadda za mu sa ta yanzu, a inda yake nuna cewa zagi abu ne wanda yake suna amfani da shi wajen da'awa. Ya nuna cewa Abubakar yana amfani da ya yi zagi, har ya danganta zagi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yake cewa shi ma yana yi. To a satin nan akwai Asadu Sunna, kamar yadda yake kiran kansa, ya yi zama don ya kare wannan magana ta yadda aka haɗa wannan magana ɗin da kuma maganar wanda ake cewa Alkasim Hotoro, a inda wani ya kirawo shi akan Muawiya suna tattaunawa. Daga ƙarshe shi Alkasim ɗin ya ɗuɗɗura wancan ashar ya zage shi. To Asadu Suna yana ƙoƙari ya kare su akan waɗannan maganganu da suka yi a cikin wannan abin na zagin nan da suka yi, da kuma na zagin nan da suka yi, da kuma shi Bello Yabo da yake ƙoƙarin danganta ainihin zagi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin shi wannan bidiyo nashi din da yayi. To abin da nake so in ce shine a nan matsala ta cewa kamar kafin in yi magana ya kamata in fara sa shi magana shi wannan bidiyo din da suka yi wannan magana domin masu saurare su ji dan mu ta'aliƙin da za mu yi a kai. Bidiyon shine kamar haka, ko in ce odiyon magana shine kamar haka.
Kai ka ci ubanka, kuma ubanka nace Allah ya tsine ma albarka, shirge ne me za ka na ga haka? Ka ci ubanka, ka tsine ma albarka. Sai za mu ci uwarku ai, za mu ci uwarku insha Allah.
Ka to in ban ɓace ka mai ma mai yabe ka a wanda sai mun bata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi, mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, sai na Abubakar ya bata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kusan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na tura Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, ya ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, hushi da sauran ayyuka dai na zuciya, an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga.
To ina tunanin masu sauraro sun iya jin abin da shi wannan malami yake faɗa wanda ake ce masa Bello Yabo. A Farko magana ta farko a cikin maganar, kamar yadda muka ce, shi Asadu Sunna ya sa wannan bidiyon yana ta magana akai dan ya so ya nuna cewa akwai irin wannan maganganun a cikin littattafan shi, a duk da dai bai iya kawowa ba. Almuhim, ya so ya ainihin kara wannan maganganu din na nasabta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ainihin zagi da wannan Bello ya bai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zagi. Sannan a bidiyo na farko za mu iya jin yanda ainihin Alkasim Hotoro yake zagin wani da ya kirawo shi suka yi magana akan Muawiya dan Abi Sufyan. Don haka abinda za mu yi ta'aliki da shi a cikin wannan magana din shine cewa, kamar yadda ake muke ta faɗa cewa akwai miyagun hadisai da aka danganta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin littattafai na Ahlus Sunna, wanda suke sukar ainihin mutunci da girma da daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ya wajaba a kore su daga janibi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin suna danganta na suna lazumta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko suna lazumta tawaya ga haƙi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka duk wani abu da zai ainihin saɓawa wannan abu ya zamanto yana jawo a tawaya a cikin halara ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan abin dole a yi watsi da shi, musamman irin waɗannan abubuwa da suka saba da Alƙur'ani da ingantattun hadisai lafiyayyu da kuma hankali. Don haka ya zama wajibi a yi watsi da irin waɗannan maganganu. A na farko abin da zan fara yin ta'aliki da shi akai shine cewa, kamar yadda wannan malami ya faɗa, Bello ya ba, cewa in an matsa shi zai kawo inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ɗuɗɗura zagi, yake ɓata mutane. Lallai wannan magana da ya faɗa akwai ta a cikin littattafansu na Ahlus Sunna wal Jama'a. Akwai wannan maganganu a ciki, manzo Allah yana ɗuɗɗura ashar, yana zagi, yana ciwa mutane mutunci. Kai, a cikin Sahihu Muslim babi yayi guda da yake magana akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana zagin mutane, yana tsine musu, yana dukan su, yana ci musu mutunci alhalin ba su cancanci wannan abin ba, yana cutar da su. Babi ya kulla mai unwanin, mai taken manzo Allah yana zagin mutane, ya ci musu mutunci, ya doke su ba tare da haƙƙinsu ba. Wanda insha Allah za mu kawo misalin irin waɗannan ruwayoyi daga cikin shi wannan littafi na ainihin Sahihu Muslim, wanda kowa ya san cewa wannan littafi na Sahihu Muslim littafi ne wanda yake mai daraja ta biyu a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda za mu iya gani a cikin wannan littafin na Sahihu Muslim. Gashi inda za mu gani a cikin ainihin Kitabul Birri Wasila wal Adab. A cikin shi wannan littafi za mu ga babi na 25. Za mu ga Muslim ya yi akadin babi, ya kawo babi a cikin ainihin babi na 25, yana cewa babu man la'anahu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai babun wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya la'ance shi, aw sabbahu, ko manzo Allah ya zage shi, aw da'a alaihi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi masa wata mummuna addu'a, wa laysa huwa ahlan lidhalika, kuma alhalin shi wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba a yayi wa addu'a nan, wannan da ya mai addu'a ba ahalin haka ba ne, ma'ana bai canci manzo Allah ya zage shi ko ya tsine mai ko ya la'ance shi ba, amma manzo Allah ya mai wannan. Kana lahu zakatan wa ajran wa rahma, wai wannan abin da manzo Allah ya masa zai zamanto ya zamanto zakka ne, ma'ana abu ne da zai tsarkake shi da kuma lada gare shi da kuma rahama da ni'ima a gare shi. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai wasu mutane da ya zaga, ya tsine musu, ko kuma ma ya musu mummuna addu'a, kuma ba su cancanta ba. Dan haka wannan abin duk wanda manzo Allah ya wannan zai zama ainihin zakka ne, tsarki ne gare shi da kuma lada da kuma ainihin rahama. Wannan babi ne mai zaman kansa yayi a cikin, kamar yadda muke iya gani a cikin wannan ainihin babi. To a ciki ya kawo ruwayoyi da yawa da suke magana akan wannan unwanin da ya da suke nuna waɗanda manzo Allah ya zaga ba tare da haƙƙi ba, ko ya musu mummunan addu'a, ko ya tsine musu ba tare da haƙƙi ba. Ruwaya ta farko da ya fara kawowa Muslim a cikin ainihin wannan babi a lamba ta 2600, ya kawo ruwaya bayan ya koro isnadi har zuwa ga Aisha, yake ce an Aisha, an karɓo daga Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qalat, wai ta ce, dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulan, wai wasu mutum guda biyu sun shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa kallamahu bi shay'in la adri ma huwa. Sai Aisha ta ce sai suka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan wani abu, amma ban san me suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba.
Fa'aghdabahu fala'anahuma wa sabbahuma. Wai da suka yi suna cikin wannan magana sai suka fusata manzan Allah, sai manzan Allah ya tsine musu, sannan ya zage su. Falamma kharaja qult, sai Aisha ta ce yayin da manzan Allah ya tsine musu sai suka fita. Yayin da suka fita waɗannan mutane guda biyu, sai Aisha ta ce sai na ce da manzan Allah, ya Rasulallah, ya manzan Allah, man asaba min alkhairi shay'an ma asabahu hadhani. Ma'ana tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama waɗannan mutane ba su samu alkhairi ba. Me ya faru? Qala wa ma zaki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wa Aisha, ya aka yi kika san ba su samu alkhairi ba a cikin shigo wannan da suka yi? Qultu, sai na ce in ji Aisha, la'antahuma wa sababtahuma, ya Rasulullahi, ka zage su kuma ka tsine musu, ka tsine musu, ka zage su. Qal, sai manzo Allah ya ce da Aisha, awa ma alimti ma sharattu alaihi rabbi? Shin ya Aisha baki san abin da na sharɗanta ubangiji na ba ne, abin da yake tsakanina da ubangiji na? Menene wannan abin? Qult, sai Aisha ta ce sai na tambaye manzo Allah, menene wannan abu? Allahumma inna ma ana bashar. Manzo Allah sai ya faɗa mata yake cewa ya faɗa wa Allah cewa ya ubangiji, lallai haƙiƙa cewa ni mutum ne kamar mutane da nake da siffa ta ɗabi'a ta mutane ta bashariya. Fa ayyul muslimina la'antuhu aw sababtuhu faj'alhu lahu zakatan wa ajra. Ya sai yake manzo Allah yake faɗa Aisha yake cewa wai duk wani musulmi da na zaga ko na tsinewa ko na zage shi, to ya Allah ka sanya shi ya zamanto ainihin zakka, ma'ana tsarki ne da kuma lada gare shi. Wannan ruwaya ta farko kenan. Wasu mutane sun zo sun fusata manzan Allah, Aisha ta ce da manzan Allah ya tsitsine musu sannan suka fita. Wanda a ƙasa ya kawo ta ruwaya a inda yake cewa wa fi hadisi Isa, da wannan yake cewa da wani isnadin yake cewa a cikin hadisin Isa fa khalau bihi, sai suka keɓanta da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama su wannan mutane guda biyu. Fasabbahuma wa la'anahuma wa akhrajahuma, cewa manzo Allah da suka keɓanta bayan sun fasata shi din sai ya zage su, sannan ya tsine musu, sannan ya fitar da su, ya kore su. Wannan kenan ruwaya ta farko. Sannan a cikin ruwaya ta 2601 in muka koma a cikin shi dai wannan littafi na Sahihu Muslim, za mu ga cewa shi kuma ya wata ruwaya ya ƙara kawowa daga Abi Huraira, yake cewa an Abi Huraira, daga Abi Huraira ƙala, yake cewa Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allahumma innama ana bashar, ya Ubangiji ni Muhammad dan Abdullah ni mutum ne. Fa ayyuma rajulin minal muslimina sababtuhu aw la'antuhu aw jaladtu faj'alha lahu zakatan wa rahma. Wai manzo Allah ya ce ya Ubangiji ni mutum ne, to duk wani mutum musulmi da na zage shi ko na tsine masa ko na doke shi, ya Allah ka sanya shi wannan abin da na yi masa ya zamanto tsarki ne da kuma rahama gare shi. Wannan ruwaya ta biyu kenan. Muslim ya ci gaba da koro irin waɗannan ruwayoyin da wasu isnadan. Sannan a ciki dai a cikin lamba dai ta 2601 a rakami faridi na shi wannan babi lamba ta 90 ya ƙara kawo ta ruwaya dai daga Abi Huraira yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wa alihi wa sallama ya ce qala Allahumma inni attakhidhu indaka ahdan lan tukhlifini. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ya Allah na ɗauki wani alƙawari a wajenka, ina riƙar wani alƙawari daga wajenka da ba za ka taɓa saba min shi ba. Fa inna ma ana bashar, ya Allah ni mutum ne. Fa ayyul mu'minina azaitu, a nan ya ƙara wata kalma Muslim, sabanin ma ruwayoyin da suka zo a baya. Manzon Allah wai ya ce duk wani mumini, ba ma musulmi ba, a sabanin ruwayoyin baya, a'a wannan ruwayan duk wani mumini da na cutar da shi, inji manzon Allah, shatamtu na zage shi, la'antu ko na tsine masa, jalattu ko kuma na ainihin yi masa bulala, faj'alha lahu salatan wa zakatan wa qurba wa tuqarribuhu biha ilayka yawmal qiyamah. Wai manzo Allah yake cewa duk wanda ne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ko na zage shi ko na tsine masa ko na cutar da shi ko na masa bulala, yake cewa wai Allah ka sanya shi ya zamanto tsarki ne gare shi da kuma kusanci, zai kusanta shi da shi wannan abin da na masa zuwa gare ka ranar alkiyama. Ya ci gaba da koro irin waɗannan ruwayoyi dai har zuwa ƙarshen wannan babi. Wannan su ne misalin da ainihin za mu bayar game da irin ruwayoyin da Bello ya yake cewa a ba shi dama in aka matse shi zai kawo inda manzo Allah yake dura ashar yake bata mutane.
Gashi a cikin Sahihu Muslim, littafi mai daraja ta biyu a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a. Gashi babu ye guda, babu man la'anahu nabiyyu aw sabbahu aw da'a alayhi wa laysa huwa ahlan li dhalika. Babin duk wanda manzo Allah ya zage shi ko ya tsine masa ko ya masa mummunan addu'a kuma bai cancanta ba, kana lahu zakatan wa ajran wa rahama. Wannan zai zamanto tsarki ne gare shi da kuma lada da kuma rahama. Waɗannan ruwayoyin ya ta ci gaba da kawo su Muslim a cikin wannan babi nashi da suke nuni zuwa ga wannan. Me muke so mu ce a nan mu kuma mu yi ta'aliki akan wannan magana shine cewa kamar yadda Bello ya bai faɗa, lallai ga su nan a cikin littattafansa akwai, kamar yadda kuma faɗa mun ba da misali mun kawo waɗannan ruwayoyi da suke nuna manzo Allah yana zagin mutum, ya tsine masa, ya dake shi, ya cutar da shi, musulmi ko mumini, ba tare da ya cancanci hakan ba. Shi sa Bello ya ce shi ma magabatansa sun yi, Abubakar yana yi, yake nasabta wannan magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wa ga manzan Allah. Wannan manzan Allah magana muna kore ta. Manzan Allah hasha manzan Allah ya tsine ko ya zage ko ya ci mutuncin wani da bai cancanta ba, dan ba ɗabi'a ce ta manzan Allah ba. Wannan ba annabin mu ba ne, annabi Muhammad bin Abdullah, wani annabin ne naku can ku neme shi, amma manzan Allah mu annabin mu da Allah ya aiko mana baya yin waɗannan abubuwan. Matsalan mu ina take? Na'am, akwai wanda manza wani zai iya cewa ya za ka yi da waɗanda manza Allah ya tsintsinewa, ya yi musu addu'a saboda sun cutar da addinin ko abin da ya kama da haka, wasu ma ba su zo manza Allah ya ba da labarinsu. Ya za ka yi da wannan? Zan ce ba ni da matsala da wannan, dama ban kore ƙadiyyar gaba ɗaya tamaman ba, a kulliyan ƙadiyyar ban kore ta ba. Na'am, akwai wanda manzo Allah ya tsine musu saboda sun cancanci manzo Allah ya tsine musu. Ya zo manzo Allah da aka haifi Marwan an kawo masa shi, ya ce masa Wazagh ibn Wazagh, manzo Allah ya siffanta shi da tsaka dan tsaka, ya tsine masa. Haka Abu Jahal, asalin sunan shi manzo Allah ne ya yi masa wannan Abu Jahal ake faɗa ma, amma Abul Hakam suke ce masa. Shi ma wannan abu ne da yake kaskantar da shi saboda ya cancanci haka. Akwai irin waɗannan abubuwa da yawa waɗanda manzo Allah ya tsine musu albarka. Kamar mas'alar jaishi Usama, a rundunar Usama lokacin da manzo Allah zai wafati, manzo Allah ya ce su fita jaishi Usama, su shiga cikin wannan rundunar da ya shigar da duk cikin sahabbai. Amma menene sai ya zamanto ba su fita ba har ta kai ga manzo Allah ya fito a lokacin nan ya wuɗi basa, wanda a ƙarshe ke cewa nafizu jaisha Usama la'ana Allahu man takhallafa an jaishi Usama. Manzo Allah yake cewa ku shiga rundunar Usama, Allah ya tsine duk wanda bai shiga rundunar Usama ba. Duk wanda manzo Allah ya tsine masa ya cancanta, ba mu da matsala da wannan. Amma su wannan, kamar yadda Muslim ya kawo a cikin wannan littafin nashi, yana magana ne yana cewa manzo Allah yana tsine wasu mutane, ya zage su, ya dake su, ya ci musu mutunci, musulmai ko muminai, ba su cancanti haka ba. Haka Muslim ya ce, gashi mun karanta a cikin littafin, ga littafin, cewa ba su cancanta ba amma manzo Allah ya musu. Ta yaya manzo Allah zai yi wa mutum abu bai cancanta ba, ya tsine mai ko ya zage shi ko ya ci masa mutunci? Hakan ba zai taɓa yiwa ba. Na'am, akwai wanda manzo Allah ya tsine masa. Dan haka mutum in ya ce min ya zan yi da irin waɗannan abubuwan, zan ce masa la, al'amur yakhtalif, al'amarin ya bambanta. Akwai wanda duk wanda manzo Allah ya tsine masa ko ya masa wata addu'a ya cancanta, amma manzo Allah ba zai tsine wa mutane a mutum bai cancanta ba. Amma su gashi Muslim ya kawo manzo Allah yana tsine wa mutane. Dan haka irin waɗannan ruwayoyin da ake danganta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mummuna ruwayoyi ne. Ta yi wani ya ce min menene dalilin ka na kore waɗannan ruwayoyi? Dan ce maka na farko, wannan ruwayoyin in muka bijirar da su ga Alƙur'ani, Alƙur'ani shine masdari na farko ga shari'ar musulunci, za mu ga cewa sun saba wa Alƙur'ani ayoyi da yawa, kamar yadda za mu karanta a cikin Alƙur'ani sun saba wannan ruwayoyin. Sannan in muka koma muka kalli wasu ingantattun hadisan wanda a nafsin wannan littafin Muslim za mu kawo wasu ruwayoyin su ma da suke saba wannan ruwayoyin da Muslim ya kawo, wanda suke danganta cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan hankali, lafiyayyen hankali da Allah ya bamu, in muka auna muka kalli waye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai siffanti da wannan ba. Daga cikin abubuwan da suke warware wannan daga cikin Alƙur'ani mai girma, akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin surata Ali Imran aya ta 159, inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa yake cewa bismillahir rahmanir rahim fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin.
Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da za ta warware waɗannan munanan ruwayoyin da Muslim ya kawo. Allah yake cewa saboda rahama ce ta daga Allah maɗaukakin sarki Ubangijinka, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka zamanto mai taushi ne gare su saboda ni'imar Allah maɗaukakin sarki. Allah yake cewa da ka zamanto walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ya Rasulullahi, wallahi da ka zamo mai kaushin, mai tsananin, mai tsaurin hali, mai kaushin zuciya, halin zuciya, mai kaushin hali na zuciya. Allah yake cewa da sun watse daga inda kake, da waɗannan da suke kewaye da kai duk sun baka, ya Rasulallah. Amma Allah ya ce wannan rahama muka sanya, sai zamanto ka zamanto mai taushin hali tare gare su, daga tare da su ka zamanto rahama da ni'ima. Sai Allah yake cewa Annabi fa'afu anhum, ya Rasulullahi, kai musu afuwa, wastaghfir lahum, kai nema musu gafara Allah, wa shawirhum fil amr, kama yi shawara da su, ya Rasulallah. Ba wai dan Annabi bai san daidai ba, a'a, dan su ji daɗi, su san ana yi da su, husnul mu'ashara, ka yi shawara da su sahabbanka. Fa idza azamta, sannan in kai ainihin yunƙuri, kai azama na yin wani abu, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, domin Allah maɗaukakin sarki yana son masu dogaro a gare shi. Wannan aya ta farko kenan da za mu iya kawo da take warware irin waɗannan munanan maganganu. Allah yana cewa manzo Allah rahama ne, sauƙi ne, amma Muslim yana karuwa yana cewa wasu kawai daga manzo Allah ya keɓanta da wasu sun yi magana sun fusata shi, sai ya hausu da zagi da tsinuwa ya kore su. A ga wannan ruwaya ta yi karo da wannan aya. Haka in muka koma cikin Suratul Ahzab aya ta 21, mai Allah yake cewa? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasanatan liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haka Allah yake faɗa. Lallai haƙiƙa akwai kyawawan tadoji gare ku a cikin wannan annabi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ga wanda yake neman yarda Allah da kusanci da lada a gurin Allah, da kuma yake neman a gurin Allah maɗaukakin sarki, da kuma ranar lahira yake neman kyakkyawan sakamako a ranar lahira, sannan ya ambaci Allah da yawa. Kyawawan tadoji suna cikin manzan Allah. Babu wanda ya kai manzan Allah kyawawan ɗabi'u. Manzan Allah shine makura, ya girmama da wannan abin da irin waɗannan ruwayoyin suke kawowa, daga ya keɓanta da mutane sun ɓata mai rai ya tsitsine musu. Wai har a ce musulmi shi zai rubuta littafi ya yi babi na cewa wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muke faɗa, ba annabin mu ba, annabin su, dan mu annabin mu ba haka yake ba. Har ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tsine mutane, zage su, ya doke su, ya cutar da su, ba su cancanta ba. Sunan babin kenan, gashi mun karanta. Dan haka wannan aya tana kore wannan babin. Haka a cikin Suratul Anbiya Allah madaukakin sarki me yake cewa? Aya ta 107, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka Allah ya gaya manzo Allah, ya Rasulullahi, wallahi ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga talikai. Duk abin da ba ni Allah ba, kai rahama ne gare shi. Haka Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wanda Allah ya aiko shi ya zamanto rahama ga talikai, manzo Allah tsantsan rahama ne, tsantsan gafara ne, tsantsan rangwame ne. Ta yaya zai yi haka? Irin waɗannan ruwayoyi kawai ya ringa hawan mutane da tsinuwa da zagi da cin mutunci. Don haka wannan ruwayoyi sun saba wannan aya. Manzo Allah rahama ne da talikai, ga talikai, ba azaba ba ku abin da ya kama da haka da zai ta tsine musu, musamman ma wai a ce wai ba abin da suka yi ke musu. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Qalam aya ta 4 yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi kai ɗin nan kana kan wasu kyawawan tadoji wanda suke masu girma, kyawawan halaye. Haka Allah yake siffanta manzan Allah. Duk wata ruwaya da ta saba wannan aya take danganta akasin haka ga manzan Allah, dole mu watsi da ita, kowane ne ya rawaito ta. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi komai. Ba ruwanmu da in kaga mun girmama ka ko mun karɓi magana ka, magana ka ta girmama manzan Allah, ka girmama manzan Allah, amma ka zo na magana tana cin mutuncin Annabi, ta yaya za mu karɓi magana ka? Dole mu watsi da ita, mu karɓi magana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka dai a cikin Suratul Ahzab Allah yake faɗa, yake cewa wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Haka Allah yake faɗa, duk waɗanda suke cutar da muminai da maza da muminai mata ba tare da wani abu da suka tsuwurwurta suka aikata ba, Allah yake cewa waɗannan sun ɗauki lallai sun ɗauki ainihin sun yi musu ƙage, Da kuma sun yi ɗauki wani zunubi wanda yake mai girma mabayyani. To muminai ma Allah ya hana ainihin a cutar da su. To ta yaya manzo Allah, gashi ruwaya Muslim ya ce wai manzo Allah yana ya tsine muminai, ko ya dake su, ko ya ce masa mutunci ba tare da ainihin haƙƙinsu ba, ba tare da sun cancanta ba. Haka ya kawo, gashi mun karanta a cikin wannan littafi nashi. Don haka wannan ruwayoyin suna saba waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Ba buƙata mu karɓi ruwayoyinka, ruwayoyinka ba su girmama annabi ba, sai mu watsi da su, mu riƙe ruwayoyin da suka girmama manzo Allah. Ba dole ba ne sai mun girmama ruwayoyinka. In ka girmama annabi da maganganunka, za mu girmama ka, mu girmama maganganunka ala ra'asina. Amma menene ka kawo maganganu da suke cin mutuncin manzo Allah, ba mu ba maganarka, ba mu kuma ba kai. Sannan akwai ruwayoyi shi kan shi mun faɗa da ya kashi a nafsin littafi a cikin shi wannan Sahihu Muslim ɗin da ma wani littattafan kamar Sahihu Bukhari, an kawo ruwayoyi da suke sabawa waɗannan maganganu. Manzo Allah bai kasance mai tsine mutane ba, bai kasance mai zagin mutane ba tare da haƙƙinsu ba. In muka koma shi cikin wannan littafi Sahihu Muslim mai daraja ta biyu a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, za mu gani babi, wannan babin da makaranta babi na 25 ne. Mu koma babi na bayansa, babi na ainihin 24, babun nahyi an la'anid dawabi wa ghairiha, babin hani, manzo Allah yayi hani da a tsine dabbobi da ake hawa da ma wasunsu, wasu abubuwan. Manzo Allah ya hani da tsine musu, ya kawo ruwayoyi da suke ta hani zuwa ga irin wannan aiki na tsine dabbobi a cikin wannan babi. In muka tafi a cikin ainihin shi wannan babi din a ƙarshen lamba ta 2593, za mu gani ya kawo ruwaya a ƙarƙashin wannan ainihin lamba ɗin, a lambar babi ta shi ruwaya 86, za mu ga ya kawo ruwaya yake cewa an Abid Darda, ya koro isnadi zuwa kan Abid Darda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, naji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, ya qul, yana cewa innal la'anina la yakununa shuhada'a wala shufa'a yawmal qiyama. Manzo Allah yake cewa masu yawan tsinuwa ba za su zamanto masu shaida ba, masu kuma yin ceto ranar alkiyama. Haka manzo Allah ya faɗa. Sannan dai a nafsin lamba ta 2599 a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim, za mu ga ya ƙara koro isnadi, shi Muslim da kansa da ya kawo waɗancan ruwayoyin na gaba, ya kawo isnadi an Abi Huraira, yake cewa daga Abi Huraira qala, Abu Huraira yake cewa qila ya Rasulallah, an ce da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ud'u ala al-mushrikin, yake cewa aka ce manzan Allah ya annabi ka yi wa mushrikai mummuna addu'a, ka faɗi mu wata mummuna addu'a a kansu. Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahama. Shine abin da muka karanta a wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ni ba aiko ni ba, da aka ce kai mummuna addu'a ga mushrikai, sai manzo Allah yake cewa ni fa ba aiko ni in zama mai yawan tsinuwa ba. Manzo Allah yake cewa innama tufidul hasr, waɗanda suka san larabci lughal arabiyya sun san ma'anar innama tufidul hasr. Manzo Allah yake cewa kadai dai bu'ithtu rahmatan lil alamin, ni Allah ya aiko ni in zama rahama ga talikai, duk abin da ba Allah ba ni rahama ne gare shi, in ji manzo Allah. Ba aiko ni in dinga musu mummuna addu'a ba. Shi Muslim din shi ya kawo gashi lamba ta 2599, dan ya tsallaka lamba ta 2600 har ƙarshen babi na gabansa, babi na 25, har zuwa lamba ta 2604, ya ta kawo munanan ruwayoyi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan tanakudi ne, tufka da warwara. Kai ka kama manzo Allah ya ce shi rahama ne, manzo Allah ba aiko shi ya ringa tsina tsina ba, kuma ka je gaba ka ƙara yin akadin babi, ka kawo babi cewa manzo Allah yana zagin mutane ba tare da haƙƙi ba, yana tsine musu ba tare da haƙƙi ba, yana musu mummuna addu'a ba tare da haƙƙi ba. Gashi ka mushrikai mushrikai kai ka kawo mushrikai, sahabbai suka ce ko aka ce da manzo Allah kai musu mummuna addu'a, ya ce Allah bai aiko ni in dinga mummuna addu'a in dinga tsinuwa ba, Allah ya aiko ni in zama rahama ga talikai. Ya Muslim, kana ina ka kawo wannan, yaushe ka tsallaka ka tafi babi na 25 ka kawo wasu ruwayoyin ka ce manzo Allah yana tsine mutane ba tare da haƙƙi ba? Shi yasa irin su Bello ba suka fito suka ce a riƙe su su nuna gashi a cikin littattafan ku, yace zai nuna inda manzo Allah yake bata mutane, yake zagin mutane. Amma kai ka fito kana so ka kare shi, gashi a cikin littattafan ku. La ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake dangantawa ainihin irin waɗannan maganganu. Ina hankalinku yake?
Ana danganta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗannan munanan maganganu. A cikin Muslim ɗin akwai ruwayoyi da yawa da aka kawo da suke warware dai irin waɗannan abubuwan. Haka a cikin Sahihu Bukhari kuka kawo ruwaya kuka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufur. Manzo Allah ce zagin musulmi fasikanci ne, ya ƙasa kafirci ne. Dan kuma ka rawaito kai da kanka, ku rawaito ku ƙara cewa manzo Allah yana zagin musulmai, kuma wai ba tare da haƙƙi ba. Shine abin takaicin, ba tare da haƙƙi ba, ko yana tsine musu ba tare da haƙƙi ba, ko yadda ke su kama tsallaka wata ruwaya kace Abu Huraira ya ce hadda muminai ya musu bulala ba tare da wannan ba. Kawai wannan dasisa ce ta taɗe musulunci da yin mugun kulli da Banu Umayya suka yi a cikin wannan addini, wanda a ƙarshe shine nukuɗar da nake so in yi ishara a kai. Me yasa ya kawo waɗannan ruwayoyin? Me yasa Muslim ya ƙirƙiri wannan babin? Me yasa ya ƙirƙiri wannan babin ya kawo shi? Me yasa ya ƙirƙiri wannan babin, yayi babi guda, babin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsinewa ko ya musu mummunan addu'a ko ya musu kaza ba tare da haƙƙi ba? Me yasa Muslim ya haka? Akwai dalili. Mai sauraro zai iya tambaya me yasa, duk mai hankali zai tambaya me dalilin yin wannan babi din, me dalilin kawo waɗannan miyagun ruwayoyi a danganta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda muka faɗa, Banu Umayya su suka yi wannan mugun dasi, domin waɗannan masu kawo waɗannan ruwayen su ma Umayyawa ne a san zuciyarsu, Umayyawa ne a aƙidarsu, rushe musulunci suke yi da irin waɗannan ruwayoyin. Me yasa aka kawo? Wallahi duk wannan cin mutuncin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da waɗannan ruwayoyin da muka karanta, abu ɗaya ne bayan wanda muka faɗa na rusa musulunci da na danganta manzon Allah ta waya. Abu ɗaya ne ya jawo aka yi wannan, kawai don a kare wani sahabi. Sahabi kawai za a kare da waɗannan maganganun, ya ta shirgo waɗannan ƙarerayin, manzo Allah yana zagin mutane, yana ɗura masa ashar da sun fusata shi, yana kaza yana kaza. Kawai dan a kare sahabi shine Muawiya dan Abi Sufyan, shugaban Fi'atul Baghiya, da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa suna kira zuwa ga wuta, manzo Allah ya tsine masa, amma kana zuwa kana kare shi dan kana cin mutuncin manzo Allah dan ka kare wannan sahabin, dan ya kare Muawiya wallahi ya kirkiri waɗannan ruwayoyin aka kawo su. Zaka ce a ina taya na san haka? In ce gashi zan karanta maka yanzu a cikin shi wannan littafin, shi wannan babi na 25 din, ai ruwayoyin ya dinga shirya su ne, ya koro su, ya koro su, ya koro su, sai da ya gama kawo ruwayoyin ƙaryar ya shimfiɗa ya kwakwafe hankalin mutane cewa manzo Allah yana tsiyo ne wa mutane ba tare da haƙƙinsu ba, yana tsiyo musulmai ba tare da haƙƙinsu ba, yana zagin muminai ba tare da haƙƙinsu ba, ya musu bulala ba tare da haƙƙinsu ba. Me yasa yayi wannan? Saboda kawai ya kara Muawiya. Manzon Allah Muawiya yana cikin wanda manzon Allah ya mummunan addu'a, yace la ashba Allahu batna, Allah kai ya kosar da cikinsa. Tun daga ranar da manzon Allah ya yi wa Muawiya wannan addu'a, Muawiya bai ƙara ƙoshi ba. Kuka ka kawo a cikin littattafan ku Muawiya wallahi sai dai cewa yake yi shi dai haƙorinsa ne yake gajiya, amma ba cikinsa bane ya ƙoshi, ci yake yi, daro bakwai yake ci. Kuka kawo gashi na a cikin littattafan tarihi, ba 'yan Shi'a bane suka kawo, dan kawai a kara wannan abin a juya shi. Gashi dai zahiri manzo Allah mummuna addu'a yau Muawiya, amma dan a mai da wannan abin falala da daraja a kaskantar da manzo Allah, sai aka nuna wannan abin ai daraja ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yau Muawiya wannan addu'a. Sai aka juya shi aka malkwada magana. Sai da ya gama kawo wannan munanan ruwayoyin, kawai sai ya gangara ta yadda zan na gane cewa Mu'awiya aka kare da wannan maganganun. Mu tafi shi wannan babi na 25 ɗin, babu man la'anahu nabi aw sabbahu aw da'a alaihi wa laysa huwa ahlan lidhalika kana lahu zakatan wa ajran wa rahama. Mu tafi shi cikin wannan babin, a ƙarshen babin, ƙarshe ƙarshe, a ƙarshen babin, ruwaya ta 2604 a cikin shi wannan littafi na Sahihu Muslim mai daraja ta biyu a wajensu, ƙur'aninsu na biyu ko na uku. Za mu ga ruwaya ya kawo. Wace ruwaya ce? An Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa, qal, yake cewa, ya ce kuntu al'abu ma as-sibyan. Ibn Abbas yake cewa na kasance ina wasa tare da yara lokacin ina yaro. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fatawaraitu khalfa babin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo. Ibn Abbas ya ce sai na ɗallaɓe a bayan ƙofa yadda yara suke an ga babba. Qala faja'a fa hada'ani hada'atan.
Sai Ibn Abbas ya ce sai manzo Allah ya zo inda nake, ya ɗan talle ni, ya ɗan dafa ni. Wa qala, yake ce sai manzo Allah ya ce kamar yadda ake wa yaro, idhhab wad'u li Muawiya, je ka kira min Muawiya, dan dafa shi, dan tattalle, je ka kira min Muawiya, in ji Ibn Abbas. Qala faji'tu fa qultu huwa ya'kul. Sai na je, Ibn Abbas ya ce sai na je sai na dawo, na ce manzo Allah cin abinci yake yi. Shi ya ce cin abinci yake yi. Qala thumma qala li idhhab fad'u li Muawiya. Manzo Allah ya ce ko ma ka ce Muawiya ya zo, ni nake kiransa. Qala Ibn Abbas ya ƙara cewa faji'tu fa qultu huwa ya'kul. Ibn Abbas ya ƙara komawa ya ce ai na je, ya ce na je abinci yake ci. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la ashba Allahu batna, Allah kar ka kosar da cikin Muawiya. A shi Sahihu Muslim a gaba ma ya ƙara kawowa. So uku manzo Allah yana tura a kira Muawiya ki zuwa, manzo Allah ya mai wannan addu'a. Dan kawai a kara Muawiya da wannan ruwayas aka kirkiro waɗancan ruwayoyin, wai manzo Allah akwai wanda ya tsine musu ba cancanta ba, to wannan tsinuwar da ya musu za su zama rahama. Ta yaya manzo Allah zai tsine mutum bai cancanta ba? Ta yaya zai dake shi bai cancanta ba? Ta yaya zai mai muguwa addu'a bai cancanta ba? Duk wanda manzo Allah ya tsine ko ya muguwa addu'a to ya cancanta, da domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya faɗa wahayi ne. In ya tsine mutum tsinanne ne, har a al'arshi, har a gurin Allah tsinanne ne. Masu tsinewa da duk mala'iku da kowa sun tsine masa. Amma ba ta yadda za a kawai manzo Allah ya tsine wa mumini ko ya tsine wa musulmi ba abin da ya kawai dan a kare Muawiya, kawai da wannan ruwaya Muawiya an manzo Allah mai mummuna addu'a ya zama mai mugunci. Shikenan sai aka ringa kawo na ruwayoyin, ai manzo Allah dama ya ce duk wanda ya tsine ba tare da haƙi ba, ko ya zage shi ba tare da haƙi ba, ko ya mai mummuna addu'a ba tare da haƙi ba, daraja ne da rahama da zakka gare shi ranar alkiyama, zai kusantar da shi ne ma da Allah. In manzo Allah ya tsine wa mutum ko ya mai mummuna addu'a, kusanta shi ma zai da Allah ranar alkiyama. Kawai dan a kare Muawiya, wato Muawiya wannan addu'a da manzon Allah ya masa kusanta shi za ta yi ga Allah. Kawai dan wannan aka kirkiro waɗannan ruwayoyin, ya ringa zubo su sai da ya gama sai ya coga wannan ruwaya saboda yaudara. Shi sa wasu ma ƙari suka ringa ƙirƙiro wasu ruwayen cewa duk wanda manzo Allah ce duk wanda ya ƙoshi a duniya ba zai ƙoshi a lahira ba. Wai ai saboda Muawiya kai ya ƙoshi a lahira manzo Allah ya mai wannan mummuna addu'a. Ka ji son zuciya. Irin waɗannan miyagun ruwayoyin aka ringa ƙirƙiro su saboda kawai a kare shugaban Fi'atul Bagiya Muawiya, a ci mutuncin manzon Allah a hisabin a kare Muawiya. Ku ci mutuncin sahabi saboda ku kare ku ci mutuncin manzon Allah saboda ku kare sahabi. Gashi mun nuna a cikin littattafanku. Shi yasa Bello ya ce ku riƙe, ya ce ku riƙe ni in nuna muku, ku riƙe ni gashi na a cikin littattafan mu Abubakar yana zagi. Yace magabatan mu suna zagi, ku riƙe ni in nuna muku. Yake cewa ban ni ma ban da tsarkin zuciya. Manzo Allah da aka tiyata a zuciyarsa aka cire masa datti da waye kamar shi yadda ya faɗa, aka cire masa kaza da kaza da kaza duk wani aibu, to shi ma yana zagi. To dan ni me bazan ba, ku riƙe ni in nuna muku. Haka ya ce gashi mun nuna. Amma shi Musulun me yasa ya wannan babin? Saboda ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda ya kara sahabi, saboda ba umayye ne shi aqida, ya ci mutuncin manzo Allah, ya kawo wannan ruwayoyin da suke cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ya kara wannan sahabin. Manzo Allah ya yi wa sahabi mummuna addu'a, ya yi wa Muawiya mummuna addu'a saboda bai girmama shi ba. Ya ce ya zo in sahha kamar yadda kuke cewa kiran sai ya rubuta masa wahayi, kamar yadda Muawiya ƙarya kuke baya cikin masu rubuta wahayi, kirkira kuke, man ƙaba ƙarya ce. Shi sa ainihin Nisa'i, Annasa'i dalilin kashe shi kenan akan wannan matsala, wannan hadisin la ashba Allahu batna. Aka tsirtsa shi aka ce ya rubuta littafi akan Imam Ali, Khasa'is Ali na Nasa'i. Aka ce ya ka rubuta Ali ya Muawiya ya ba labari ba wata baka rubuta wata falalarsa ba. Nasa'i ya ce wace falala zan rubuta, ni ban san komai gare akan Muawiya ba in ban da la ashba Allahu batnahu. Akan wannan ne ya ce ni shi kadai na sani. Mummuna addu'a annabi ya yi duk cikin littattafan ku a kawo daga cikin misalan da addu'o'in da Allah ya karɓa na manzon Allah akwai wannan addu'a la ashba Allahu batna. Wannan suna kawo ta malaman tarihi, manzon Allah ya karɓa addu'arsa saboda a kare sahabi a cikin mutuncin manzon Allah. Wannan mu shi muke yaƙi da mu, ka zo ka ce muna zagin sahabi, sai dai ka faɗa duk abin da za ka faɗa, ka zage mu, ka tsine mana, amma mu sai mun ɗaga darajar manzon Allah, sai mun faɗi girman manzon Allah, sai mun tsarkake manzon Allah.
Duk abin da ka ga dama ka faɗa mana, amma mu manzon Allah shine sama da komai. Duk wanda kaga mun girmama to ya girmama manzon Allah. Duk wanda kaga mun ga girman sa ya girmama manzon Allah. Duk wanda kaga mun ga girman maganarsa ya ga girman maganar manzon Allah. Amma duk wani abu da zai nasabta ya zamanto ya zama tawaya ne ga cin mutunci ga halara ta manzon Allah, ba mu babu shi, ko hanya ba za mu haɗa da mai shi ba. Don haka wannan magana da Bello ya faɗa da masu ma irin waɗannan maganganu, akwai wanda da yawa da sun ahlus sunna wal jama'a suna tabanni, suna ginuwa akan wannan fikira na asalin zagi saboda kare addini. Ka ɗuɗɗura mutum zagi ko ka tsine masa ko kai masa kawaye, tsinuwa ko zagi ko waye, in ya zama wanda ka zaga ya cancanta babu matsala, zai iya zama falala, zai iya zama daraja. Amma ka kama ka ce manzo Allah yana tsine mutane, zage su, ya ci musu mutunci ba tare da haƙƙi ba, za mu ce wallahi ƙarya kake. Domin manzo Allah ya girmama da ya wannan. Shi sa Bello ya ce suna da magabata, to a cikin littattafansu ne gashi ya ce a riƙe shi ya kawo, to gashi muna kawo irinsu. Don haka wannan cin mutunci ne ga halara ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dole a tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga irin waɗannan miyagun maganganu da miyagun hadisai, ko a cikin littafin waye, ba sai kai ahli sunna ba, ko a littafi na ne ni dan shi'a na ga irin waɗannan maganganun zan kansilin ɗinsu, ba ruwana. Ko da sun inganta zan ce ku gwada su da alƙur'ani, za mu ga suna karo da alƙur'ani. Wannan ayoyin da muka karanta waɗannan duk suna saba waɗannan abin, zan ce zan watsar da shi, ba ruwana. Annabi na sani, babu wani mai girma sai manzan Allah. In ka ga maganan ka ko ka yi girma to manzan Allah ka girmama. Amma ba ta yadda za ana kawo irin waɗannan ruwayen a ce da su za mu yi addini, ba zai yiwu ba. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin waɗannan masu kawo miyagun maganganu a cikin addini da irin waɗannan miyagun malamai da suke nasabta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama miyagun waɗannan maganganu saboda son zuciyarsu, saboda su kare wasu wanda ba su cancanta a kare su ba. Muna roƙon Allah ya nisanta mu da irin wannan manhaji da irin waɗannan tunani, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.